Baba Ari ya ƙaryata labarin da ake cewa ya yi wa malamar Islamiyya dukan kawo wuƙa. Fitaccen jarumin barkwanci a masana'antar Kannywood, Aminu Ari Baba, wanda aka fi sani da Baba Ari, ya ƙaryata wani labari da ake ta yaɗawa cewa ya yi wa wata malamar makarantar Islamiyya dukan kawo wuƙa. Baba Ari ya ce tabbas abin da ake faɗa na cewa ya daki malamar makarantar Islamiyya gaskiya ne, to amma ba kamar yadda mutane suke faɗa a labarin ba. Wato dai Ari yana ganin cewa an ƙara gishiri da magi a cikin labarin. Idan za ku iya tunawa, mun kawo muku wannan labarin akan wannan tasha ta Sabuwar Rayuwa na rigimar Baba Arin da malamar makarantar Islamiyyar. To yanzu dai Baba Ari ya fito ya yi magana akan wannan al'amari, inda ya ce tabbas ya daki malamar amma kuma ba kamar yadda ake faɗa ba. To kafin dai ku ji yadda Baba Ari ya faɗa ainihin abin da ya faru, bari mu ɗan dawo muku da labarin da muka yi a farko, wanda hakan ne zai sa ku fahimci komai a cikin labarin. To ga dai labarin na farko da muka fara yi akan wannan rigima. Cikin tsananin fusata, Baba Ari ya mamaki wata malamar makarantar Islamiyya da ke unguwar Ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano. Fitaccen jarumin wasan barkwanci a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Aminu Ari Baba, ya bibbige wata malamar Islamiyya da ke yankin Ƙofar Nasarawa a jihar Kano bisa hukunta 'yarsa da ta yi mai suna Hafsa Aminu Ari Baba. Wato dai Baba Ari ya je makarantar ne a fusace bayan wata malama mai suna Safiya Nasir ta zane 'yarsa mai suna Hafsa, inda da zuwan Baba Ari bai yi wata wata ba ya kama malamar nan da jibga a sakamakon hukuncin da ta yi wa 'yar tasa. Malama Safiya Nasir, wadda ita ce malamar da Baba Ari ya jibga, ta ce tana zaune a cikin aji ta biya musu karatu, sai yarinyar take cin cingan tare da wata ɗalibar a kusa da ita, bayan kuma dama wani malami mai suna Malam Suleiman ya yi musu magana. Saboda haka sai ta ɗauki bulala ta dake ta kusa da ita, amma ita Hafsa wato 'yar Baba Ari sai ta ce ita dai gaskiya ba za a dake ta ba, har suka yi sa'insa tsakaninta da malamar. Malamar da Baba Arin ya jibga ta ci gaba da bada labarin yadda lamarin ya faru, inda ta ce ana fara yi wa 'yar Baba Arin bulala sai kawai ta zube a ƙasa wanwar da nufin wai ta tayar da aljanu. Malama Safiya wato wadda Baba Ari ya jibga ta kada baki ta ce, ina cikin tafiya ne sai ga mahaifinta ya zo yana cewa, ke Hafsa waye da keki, wacce malamar ce ta da keki? Ana faɗa masa kawai sai ya janyo ni ya kifa min mari, ya fara tattaka bayana da takalminsa. Nasara Rediyo ta rawaito cewa a nasa ɓangaren Ari Baba ya ce ya yarda ya yi kuskure kuma ya amsa laifinsa, amma ya yi rantsuwa da mahaliccinsa akan cewa gefen ɗan kwalinta kawai ya daka. To yanzu dai jarumin barkwancin Malam Aminu Baba Ari ya bayyana cewa dukan malamar Islamiyyar da ake zarginsa da aikatawa wata ƙullalliya ce da wasu gungun mutane suka shirya masa a unguwarsu. Ya ce bai kuma san abin da ya sa suka tsane shi har haka ba. Baba Ari ya faɗi haka ne a lokacin da yake ƙarin bayani akan lamarin, cewa wai ya doki malamar makarantar Islamiyyar wadda 'yarsa ke halarta, inda aka ce har sai da malamar ta faɗi ta suma. Ari ya ce akwai ƙarya a cikin wannan labarin, wanda Malam Bahaushe yake cewa ƙarin gishiri. A lokacin da yake zayyano yadda lamarin ya faru, Baba Ari ya ce, duk da dai na ɗan yi magana a baya, amma a yanzu ina so in yi maka bayanin yadda abin ya faru tun da farko, saboda na ji yadda ake ta yaɗa labarai na ƙarya a kaina. Ari ya ci gaba da cewa, ina ganin labarai kala-kala, wasu su ce na yi mata dukan da na sumar da ita, wasu su ce na karya ta, da sauran labarai na ƙarya. To gaskiya abin da ya faru, ni ban san wannan yarinya malamar Islamiyyar ba ce, domin ƙawar 'yata ce ita wadda aka daka ɗin. Na zo gida na zauna ina cin abinci, sai aka sanar da ni ana faɗa da 'yata Aisha a makarantar, don haka sai na yi sauri na fita na je makarantar, in ji Baba Ari. Ari Baba ya ci gaba da koro jawabin da cewa, kuma ina zuwa sai ga wannan yarinya riƙe da bulala, tana dukanta har ta kumbura mata gefen ido.
Wannan ya sa na bi wannan yarinya na bige ta ta baya don ta daina, kuma tabbas na san na bigi gefen mayafinta. Amma ban yi mata dukan da ake cewa na yi mata dukan tsiya, na sumar da ita, na taka ta da takalmi ba. Kuma ni ban yi zaton tana matsayin malamar Islamiyyar ba ce, na zata faɗansu ne na yara idan malamai ba sa kusa. In ji Ari. Baba Ari ya ce wata maƙarƙashiya ce aka ƙulla domin a ɓata masa suna, kuma 'yan bangar unguwarsu ne suka shirya wannan magana. Ari ya ƙara da cewa, to amma duk bayan an yi magana an gama, sai 'yan bijilanti na unguwa suka shigo harkar, saboda suna da wata ƙullalliya da ni, don haka suka kira 'yan jarida suka tsara musu abin da za su faɗa, tare da kai maganar ga ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, wai duk don su ɓata min suna a idon duniya. Wannan yasa aka je ofishin 'yan sanda na ƙwalli da uban yarinyar aka kashe maganar. Ari ya ce ba tun yau 'yan bangar unguwar tasu suka kafa masa ƙahon zuƙa ba, kuma bai san dalili ba. Sai Ari ya ce, ni ban san abin da na yi wa 'yan bijilantin unguwarmu ba suka tsane ni, saboda sun yi ta ƙoƙarin yi mini haka a baya ba su samu hanya ba, saboda ina zaune da kowa lafiya. Ga wani nan da aka kama ya daki matar aure har gida ba su yi komai ba. An samu wani yana luwaɗi ba su yi komai ba, ga masu laifuka nan. Baba Ari ya jaddada cewa, don komai unguwarmu da ya ji maganar ya ce abin ya bashi mamaki, don ba na faɗa da kowa, kuma ita wannan makarantar Islamiyya ina cikin masu bata gudunmuwa, don a satin da ya wuce makarantar ta bani takardar karramawa a taron da ta shirya don karrama masu bata gudunmuwa. Daga ƙarshe sai ɗan wasan barkwancin wato Baba Ari ya rufe da cewa, saboda haka wasu ne dai da suke da wata manufa da ni suka shirya yaɗa labarin don ɓata mini suna, amma kowa ya san bani da rigima a unguwarmu ko a wajen harkar fim da nake yi.